Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da warhaka, mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon da zai mana bayani akan hanyar da zaka bi domin ka sai data mai matuƙar sauƙi. Duba da yadda za a ga da musamman kamfanin MTN in za su siyar maka da data 1 gig sai ka sa 200 ko kuma 300 ko kuma wani zubin 1.5, amma ita ma sai ka sa naira 300. To shine na kawo mana wayannan codes, domin wannan ba application bane, codes ne da za ka yi amfani da su kai tsaye ka sai data da kamfanin MTN mai matuƙar yawa kuma a farashi mai sauƙi. Domin kuwa za ka sai data ne har 1.2, wato 1200 a ɗan ƙanƙanin farashi, wato naira 150 kacal. Kaga kenan ko kuɗin ma 1 gig bai kai ba, kuma kai za ka sai 1.2. Domin ganin wayannan muhimman codes, daure ka biyo mu har ƙarshen wannan ɗan takaitaccen bidiyo. Muna matuƙar godiya ga masu mana subscribe da kuma likes na bidiyoyinmu. Ga waɗanda suke bakin zuwa ne a wannan channel, da muna roƙon alfarmar kuma da ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Mun gode. Da farko za ka fara shiga phone dialer na wayarka. Bayan ya buɗe, sai ka shigar da wayannan codes ɗin, sai ka kira a layin da kake so za ka sai wannan datar da shi. Ok, bayan ya buɗe, za a ga gashi ya baka wasu zaɓuɓɓuka 1, 2, 3 up to 6. Yanzu wanda zaka shiga shine zaka fara shiga da wannan number 2, special data plan for M plus web, sai ka shiga. Ok, ko da a ce ba a wannan tsarin da kake ba, kai tsaye kawai zaka shiga wannan nan ɗayan ne, buy data plan. Bari mu gani. Bayan ka shiga, bari in yi muku zoom in. Bayan ka shiga, za ka ga nan gashi na farko ya sa maka 350 MB weekly bundle, na biyu kuma 1.2 MB 30 days bundle. To kai tsaye sai ka shiga wannan 1.2 din, wato 1200 kenan, kuma a tsawon wata ɗaya za ta expire. Wannan ba ƙaramin tsari ba ne mai matuƙar muhimmanci. Kai tsaye idan ka duba nan, za ka ga su faɗa ma cewar za ka koma wannan M plus web ɗin, wato idan ba a nan kake ba, za a fara dawo da kai wannan tsarin, sannan sai ka sai wannan data ta 1200 a kwana 30. Bari mu shiga number 1, proceed kenan. Kai tsaye yanzu zaɓin da ta baka na gaba shine tana gaya ma cewar kamar yadda da an zaka sai kowace data, za ta rinƙa ma auto renewal ko kuwa one off zaka siya. Mu bari mu sa auto renewal. Idan ka duba nan, za ka gani activation of 1.2 30 days bundle was successful. Idan ka yi haka, to shikenan ka sayi wannan data. Bari kuma in muku checking balance domin ku gani, wato ku ƙara tabbatarwa. Kai tsaye idan ka duba nan, za ka ga cewar ga data balance, wato da ina da 28. Okay. Wato da ina da 28. Idan ka duba nan, za ka ga data 1228.81. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan yadda zaka sayi wannan data mai matuƙar sauƙi. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo maka, to da Allah ka danna mana alamar like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin su ma su amfana da wannan garaɓasa. Mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.